So wa'innan ɗin Allah ya halicce su, amma ya za ka yi ka saita su ka zama kai kana iya control ɗinsu su bi dokokin shari'a, to su ne zai mai da kai martaba maɗaukakiya. Wannan shi ne janibi na ƙololuwa wanda duk ɗan adam ɗin da. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan darasi mai albarka na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Bait, a inda muke karatu a littafin Durusun fi Tahzibin Nafs. Ba mu gushe ba muna magana akan mahimmancin tsarkake ruhi da nafsin ɗan adam, wanda muka ce ɗaya daga cikin manya-manyan aiko, wato hikima da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko da annabawa shi ne wannan ɗin. Saboda ɗan adam ba a halicce shi a wannan doron ƙasan saboda jikinsa kaɗai ba. Ɗan adam wata halitta ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai ɓangarori biyu, akwai ɓangaren jikin, akwai ɓangaren ruhi. To ba mu gushe ba muna tattaunawa akan wannan. So yanzu ɗaya daga cikin abin da za mu yi darasinmu na yau shi ne cewa ayyukan bawa sun kasu kashi biyu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake rubuta mai zunubai da lada a ciki. Akwai aiki na gaɓɓai, akwai aiki na janibin ruhi, na tarbiyya, na halaye da ɗabi'u. Kuma kowannensu yana cin kashi mai yawa na sakamakon da za a yi mai. Misali, wanda ya yi aiki irin su ƙarya aikin gaɓɓai ne, irin su sata aikin gaɓɓai ne, irin su kallon haramun aiki ne da gaɓɓai ke yi. To akwai kuma wani aikin wanda ruha mutum yake yi, girman kai, ƙyashi, ƙeta, ƙullaci, su ma halaye ne waɗanda ruhin mutum ne yake ɗamfaruwa da wannan. To kowane ɗaya daga cikinsu suna da irin kaso da suke ɗauka. Shi ne a nan malam yake cewa kama anna thawab wal iqab alladhani yataratabani ala al-umur al-akhlaqiyya, kamar yadda uquba da lada waɗanda suke da alaƙa da al'amarin da ya shafi halayya, su ne umur akhlaqiyya, laysa bi aqalli min ath-thawab wal iqab alladhaini yataratabani ala baqiyati al-umur, wato ba ƙasa yake da sauran ayyuka ba. Mutum in ya gina ruhinsa, ya samu tarbiyya ta gari, ya zama mutumin kirki, to irin kamalar da zai samu a nan gurin bai gaza a ce ayyukan da yake yi na zahiri su ma haka ba ne, wato ya kaucewa shan giya, ya kaucewa caca, ya kaucewa duk wasu abubuwa da Allah ta'ala ya haramta. To ɗabi'u na halaye su ma suna da wannan kason mai girman gaske wanda ake buƙatar bawa ya yi. Mutum yana buƙatar ya san kansa, ma'arifatun nafs wa maratibiha, ya kamata mutum ya san nafsin shi, ya san matakan ita kanta nafsun. An-nafsu war ruhu fi ma'anan wahid. Malaman ilmul kalam suke cewa in aka ce nafs aka ce ruhi, duka suna da ma'ana ɗaya ne, wa hiya zatu haqiqatin wahida, kuma suna da haƙiƙa ɗaya ne, illa anna laha ab'adan wa jihat muta'addida, sai dai kowane ɓangare yana da ɓangarori daban-daban, yana da bu'udai daban-daban. Na ɗaya, jihatu rushd wa numuwi ma'a numuwil jasad. Akwai ɓangaren nafs wanda suke bunƙasa, suke girma tare da girman jiki, tare da girman jiki. Akwai waɗanda su kuma jihatu harka wa sha'awa wa ghadab, akwai wasu ɓangare wanda ke da alaƙa da motsawa da sha'awa da fushi, waɗanda Allah ta'ala ya halicce su saboda wasu tanaje-tanaje da Allah ya wa ɗan adam. Janibin sha'awa da Allah ya halicci ɗan adam da janibin ghadab, fushi kenan, da akwai wani ɓangaren na uku shi ne janibin khiyal. Waɗannan sinadaran suna taimakawa bawa wajen isa zuwa ga muradi ingantacce wanda shari'a ta zo ta saita su akan yin amfani da su yanda ya dace, saboda duka ɗaya daga cikinsu idan ba a sa shi cikin Biyayya wa hankali da shari'a ba, to suna iya ɓarna. Misali, janibin sha'awa, Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa wa bawa sha'awa ne domin ya ci abinci ya rayu. Da a ce mutum kwata-kwata baya jin sha'awar ya ci abinci, baya jin in ya ji ƙishi ya sha, to sai kawai ya faɗi yana tafiya, bai san ma yana jin yunwa ba, bai san yana buƙatar ruwa ba. Allah ya dasa mai wa'innan ne don su taimaka mishi ta nan ɓangaren. Kamar yadda janibin sha'awa yana da tasiri wajen wanzuwan jinsi na ɗan Adam. To amma a ɗaya gefen, in aka ƙyale mutum ba tare da saiti ba, to zai wuce gona da iri, zai haifar da fitsara a doron ƙasa. Haka nan fushi ma, Allah ta'ala ya ba shi ƙuwa gadabiyya ne don ya kare kansa, da ita ne ake kishi, da ita ne ake kare kai daga duk abin da zai cutar da kai. Inda wani zai kawo maka farmaki, to da wannan ƙuwa gadabiyyan za ka fuskance shi ka kare kanka. To amma da zai zama baya ƙarƙashin control na hankali, abin da zai faru shi ne da zarar zuciyarka hamasa ta ɗebe ka, sai kai ta ɓarna, kamar yadda muke ganin azzaluman duniya suke yi. Haka kawai saboda zuciyarshi za ta yi ta raya mai, sai shaiɗan ya ɗaura shi akan keken ɓera, sai ya cigaba da ɓarna da fushi, ya halaka mutane da ire-iren wannan. To wa'innan janibobin ɓangarori biyu, akwai kuma janibi na uku wanda ita ɓangare na sha'awa da ɓangare na fushi, duk wa'innan sauran dabbobi ma Allah ya halitta musu su. Za ka samu sauran dabba da ba don suna da sha'awa ba, ai da ba su yi ciki ba. Wane amfani take samu ita dabba daga ɗan da ta haifa? Ko shi namijin da zai neme ta, sha'awar shi ce take kai shi, amma da wannan sha'awar ne Allah ta'ala ya sa suke yaɗuwa. To kowane jinsi na ɗan Adam, duk wani halitta mai jiki yana da wannan janibin. Me ya bambance mutum da dabba shi ne bin ma'auni na shari'a wajen ya zai saita wa'innan al'amura ɗin, kuma su ne aikin da tazkiya take yi, ta saita ka, ka zama ka ɗauki wa'innan sinadaran da Allah ya halitta maka, ka saita su sun bi matakan da dokokin shari'a za ta sa ka zama kana da control. Kuma da wannan ne bawa yake isa kamalarsa ta cikar ɗan Adam, ya fita daga tsakanin shi da dabbobi. So jiha babba ita ce jihatu kamal wanda Allah ta'ala ya sanya wa ɗan Adam. Su wa'innan sinadaran, Allah ya ba shi wani sinadari babba, shi ne aql, hankali, wanda da shi yake tunani, da shi yake saiti. Suka ce shi hankali da su ake tunani, li'annaha tudrik wa tufakkir wa tu'aqqil, wa hadha huwa bu'duha al-insani. Kuma wannan ɓangaren na hankali shi ne ɓangaren da Allah ya halitta na ‘yan adamtakan mutum wanda ya rabe shi da dabba, wa huwa asmal maratibul insaniya wa arqaha. Kuma wannan ne yake kai mutum ya zama ƙololuwa ta mutuntaka da ‘yan adamtaka, kuma shi ne yake bambance shi da sauran dabbobi. Don haka kenan nafsun ɗan Adam tana da martaba biyu: akwai martaba ta ƙasa, akwai martaba ta sama. Martabarsa ta ƙasa ita ce martabar halittun da Allah ya yi mishi suka yi musharaka da shi da sauran dabbobi. Ya zai yi ya kuɓuta, ya raba kansa da wa'innan, ya amfana da su, saboda suna da amfani. Dabba na ci kana ci, ƙilan ma sun fi ka, abin da dabba zai ci ba za ka ci ba. In ƙarfin sha'awa kake tunƙaho, dabbobin sun fi ka. To idan kai kana auna kanka da wa'innan janibobin, sai ka zama baka kai su ba. So wa'innan ɗin Allah ya halicce su, amma ya za ka yi ka saita su ka zama kai kana iya control ɗinsu su bi dokokin shari'a, to su ne zai mai da kai martaba maɗaukakiya. Wannan shi ne janibi na ƙololuwa wanda duk ɗan Adam ɗin da ya hau kan wannan doron amfani da tarbiyyar kansa da tsaftace ruhinsa da yin ƙoƙarin biyayya wa dokokin shari'a, insha Allahu zai isa zuwa ga kamala. Kuma abin da darussan nan suka ƙunsa kenan: yaya za mu yi mu kange kanmu daga aukawa cikin tarkon shaiɗan da sakin ruhinmu sakaka ya auka cikin abin da zai jefa shi cikin halaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga duk abin da zai sa mu yi da na sani a rayuwa, Bi haqqi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.